To shi dai tarbiyya magana ce na Annabi Muhammad. Ya ce ku yi aure, ku yi 'ya'ya, zan yi gasan yawa da ku ranar ƙiyama. To dan ka sami ɗa kuma kar ka ce kai ka samu ɗa ka ji daɗin jima'i ka samu ɗa shi kenan, sai ka ladabtar da shi. Sai sa addibu, addibu, addibu auladakum. Ku ladabtar da 'ya'yanku, ma'ana ku tarbiyyantar da su akan abubuwa uku. Hubbi nabiyikum, son annabinku, da karatun Qur'ani, son Ahlul Bait. Duk yaron da bai samu ladabi ba, to abubuwan da zai faru fa, shi ɗan adam bambancin shi da dabba tarbiyya da rashin tarbiyya. Duk yaron da ka haifa baka ba shi ilimi ba, akwai haluluwa da zai ɗauka mafi kyau, marasa kyau. Annabi Ubangiji ya faɗa innamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Duk sanda ka haifi ɗa a gidanka, halin wannan ɗan biri, biri ɓanna ya sani, jinjiri ya san me? Yaron da ya fara rarrafe ya san gyara? Ai ɓanna ya sani. Ya zubar da wannan, ya taɓa wannan, in ka bar shi ya ji ma kanshi ciwo, in ka bar shi ya faɗa. To shi sa aka ce tun yana shekara 7 na farko raba shi da halin biri. Kai bari wannan ya kamata, amma ɗa na yin abu ka ƙyale shi, ai yaro ne. Ha. Ko ka ga ɗa duk zuwa za ka ga wani ɗan yana zagin uwan shi, yana ce ma uwan shi uwanki ubanki, daga bakin uwan shi. Eh? Za ka ji mata da yawa yara sun iya ashar kamar ciwake. Ashar. To idan kana ashar a gaban ɗanka, abin da zai ɗauka kenan. In kana zikiri a gaban ɗanka, abin da zai ɗauka kenan. In kana istighfari a gaban ɗanka zai ɗauka. Za ka yi yara da ka ci kun kazan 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 ubanka a wajen uwan shi. Ko idan ka ji yaro da wani abu ya ce inna lillahi, to wajen uwan shi. Saboda haka Annabi ya ce ku ladabtar da 'ya'yanku. Idan baka raba shi da halin biri a shekara 7 ba, to zai ɗauki halin kare. Kare yawon banza, cin mutuncin baƙi, kwararo kwararo. Duk yaron da bai ladabi, bai san girman baƙi a gidansu ba, wata rana baƙo zai zo ya kunyata ka. Ko ya zo hannunsa dumu dumu da miya, ka yi baƙo mai farin riga ya faɗa jikin shi. To saboda haka ladabin nan do ai shi ɗan adam in ba ladabi dabba ne. Kaga in baka raba shi da halin biri a shekara 7 ba, zai ɗauki halin kare a shekara 7. In yi shekara 7 baka raba shi da halin ka kai shi makaranta ka ladabtar da shi ba, to kana da biri da kare a gidanka. To 7 na ƙarshe zai ɗauko halin jaki. Aikin ƙarfi, ihu, barbara a kan hanya. Mota na ham ya ce shi ma mota ne. To duk inda mutum ya kai jaki, za ka ji Allah ce ka masalun ka masalul himari ya hamilu asfara. Jaki ka ba shi kayan littafi da ka ba shi kara wanne ya fi mashi? Shi ya san littafin wanda ya ci kara, in ya fasa karan nan ya ji sai ya ce wai ɓargo ne, ya dinga rufe ido yana jin daɗi. Saboda haka gaskiya ana sakaci. Daga baya kuma ka zo kana kuka, yaro ya zama ɗan sara suka, ya zama ɗan ɗaukan amarya, ya zama har ma abin da ake faɗa ɗin nan yanzu duk daga rashin tarbiyya ne. Ka zo kana kuka kuma lokacin da ba zai amfani ba. Shi ƙarfe ana tanƙwara shi tun yana da zafi ne. In ya riga ya bushe ba. Shi yaron nan kamar lokacin zuciyan shi na da taushi, duk abin da ka ɗora mai sai ke. Amma lokacin da ya balaga zuciyan shi ya yi ƙarfi. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijara. Zuciya zama dutse, ka ce za ka ɗora mashi wani abu, abin da za ka iya ɗora mashi. Saboda haka duk abin da yake kawo kenan, tun yaro na ɗaukan taro kwabo a ɗakin mahaifiyansa ana ganin ai ba komi, sai shiga na kishiyar mahaifinsa ana gani sai ya fashe ɗakin babansa. Ana nan sai ya haura maƙota. Ana nan abun yayi ƙarfi sai ya shiga unguwa. Ana nan sai ya buwayi gari. Ana nan sai ya buwayi ƙasa da sauransu. Saboda duk waɗannan abubuwa na ga an sa ana samun rashin tarbiyya ne. Waɗanda aka samu ana yin wuraren da ka ga ana yin nan duka waɗannan mutanen ba a samu tarbiyyantar da su ba. An dai haife su sun zama dabbobi, iyayensu dabbobi, kakanninsu dabbobi. Shi kenan ake ta aiki na dabba. Amma haka wannan rashin dabba ya kai kana son ranka ka kashe wani. In an zo kashe ka kuma gudu, to tsaya mana.